A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wal miqdarihi al-azim. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku insha Allahu a rana mai kamar ta yau. Ga mu da fa'idodi sun kai kala uku kuma masu matuƙar amfani insha Allah. To, fa'ida na farko, za a ga ga wani kaman sakandami, an buɗe minjayen shi guda uku, an sa sunansa sunansa a tsakiya a cikin minjayen. To, wannan sirri ne idan wato mutum ya riƙe ma haƙƙinka, ko kana bin shi bashi, ko ka mai aiki ya ƙi ya biya ka, kake so Allah ya danne shi dole dole ya biya ka haƙƙinka. To, yanda za ka yi wannan aikin shine za ka samu dutse na cikin ruwa. Wato akwai wasu dutse za ka gansu a cikin ruwa, suna da ɗan girma haka, suna da kuma jikinsu sumul suna, amma masu girman za ka samu, sai ka ciro shi a cikin ruwan. Yawwa, idan ka ciro wannan dutse a cikin ruwan, sai ka rubuta a jikin dutsen wannan sakandami. A jikin dutsen sai ka sa sunan wanda ake bi kuɗi, ko wanda kake so ya amayar ma da haƙƙinka a cikin wannan minjayen. Kuma ka lura yadda aka rubuta suna suna, haka za ka rubuta sunan shi. Kamar misali sunan shi Musa Musa, to haka za ka sa har minjaye ukun nan. Kuma ka lura za ga sunan an faro rubuta shi daga sama yayi ƙasa, haka za ka yi. To, idan ka gama rubutun, sai ka ɗan bar shi ya ɗan bushe, sai ka ɗora a kan wuta. Idan ka ɗora a kan wuta, sai ka karanta Suratul Fili. Suratul Fili. Suratul Fili, alam tara kenan. Insha Allah za a karanta a kafa 77. Sannan in kana aikin, za ka dinga turare da dusar gero da kuma bukur Sulaimanu a lokacin wudidin. To, insha Allah ta'ala zai biya ka kuɗinka. Kuma game da irin waɗannan turaruka, wanda bai san gunda ake sayar da su ba, to ya tuntuɓe mu insha Allah ta'ala, ko ta WhatsApp ɗinmu ne za mu yi bayani masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa, barkanmu da wannan lokaci. To, ga nan sirri na biyu kuma insha Allah ta'ala, sirri ne shi ma na ainihin wato hallaka maƙiyinka. Wato mutum kana da maƙiyi, ya sa ma ido, ya saka a gaba, ya ka rasa ya za ka yi, ya dame ka da asiri, ko in ce ya dame ka da mugayen ayyuka, ya hana ka ci gaba. Don a gaskiya mafi akasari a rayuwarmu na yanzu nan, ba wanda za ka samu bai da maƙiyi, kuma maƙiyi ma na inna na hawan da baya so ya ga ci gaban shi. Wani za ka samu sun kai sama da 20 ma duka. To, insha Allah in kana so kai ma ka mayar musu da martani, su gane cewa abun da suke ma ɗin nan fa, kai ma Allah ya san da zamanka. To, insha Allah ta'ala ka musu wannan aiki, za su yi mamaki sosai game da shi ainihin hallaka maƙiyankan kenan, da kuma mayar musu da kaidinsu kansu, wato mayar musu da ainihin duk abin da suke ma ya koma kansu. To, yanda za ka yi aikin, za ka yi wanka. Idan ka yi wanka, sai ka sa baƙaƙen kaya, sai ka rubuta wannan hatimi, sai ka sa sunan waɗanda ka san maƙiya ne.
Wato sunayen wanda ka san maƙiyanka ne na haƙiƙa, to in ka sa sunansu a tsakiyar hatimi, sai a yi sallah raka'a biyu, kowace raka'a a karanta Fatiha ƙafa 50, Fatiha 50. Bayan sallama sai ka karanta Ya Muntaƙimu 1111, sai ka yi laya da hatimin, sai ka binne, sai ka je kabari, makabarta kenan, sai ka binne, amma a tsohuwar kabari. To wallahi summa tallahi za ka yi mamaki sosai, insha Allah ta'ala. Don duk abin da suka ma sai ya koma kansu, kuma hanyar lalacewansu ya zo kenan da izinin Allah ta'ala. Ba za su sake ma wannan abu ba, sai dai su je su yi ta neman magani kamar yadda kai ma ka nema ka gaji, insha Allah ta'ala. Kuma a kiyaye, kar a yi wa wanda ba maƙiyinka ba ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a yau, insha Allah ta'ala. Ga wani sirri na uku kenan, wanda shi kuma sirri ne mai ƙarfin gaske wajen lalata duk wani abin da ba a so ya tabbata, ko kuma a hargitsa duk abin da ba a so ya yiwu, kamar aure da sauransu kenan, ko magana ko wani abu da makamancinsu, ko aiki da dai sauransu, a hargitsa shi kenan, ba a so ya yiwu. To yanda za a yi aikin, za a rubuta wannan ɗalasimi da aka gan shi a fatar gafiya. Za a rubuta wannan ɗalasimi da aka gan shi a fatar gafiya. Idan an rubuta shi a fatar gafiya, idan ya bushe sai a yi laya, sai a binne a wajen gari. Wato za a fita a gari kenan, kamar welcome to na fitan gari, sai ka fita a gari, a can bayan garin, garin da kake kenan, sai ka binne layan. Idan ka binne layan, sannan sai ka karanta wannan ƙafa 600 kwana 3. To kwana 3 za ka yi kana karatu. To ga nan abin da za a karanta kamar haka, zan faɗe shi insha Allah. Shine la ilaha illa huwa muntaqimu muzillu. La ilaha illa huwa al-muntaqimu muzillu. La ilaha illa huwa al-muntaqimu muzillu. La ilaha illa huwa al-muntaqimu muzillu. To shi za a karanta shi. Sannan wannan hatimin, wannan sakandamin za a rubuta, za ku ga a cikin sakandamin ga gun da aka rubuta sunan abin da ba a so ya tabbata. To a wurin za a rubuta sunan abin da ba a so ya tabbata. Kuma a kula sosai a yi aikin yadda ya kamata domin a ga biyan buƙata. Kuma ‘yan uwa, kar a yi abin ba a cikin haƙƙin shari'a ba, saboda kun ga rayuwarmu yanzu yadda yake kasancewa, ga bala'i kala-kala yana taso mana. To wannan ana ajiye, wato su ake kira baƙaƙen sirri, ake ajiye su saboda baƙin rana. Misali, wani kafiri ne ya zo garin ku ya zauna, ko ya zo unguwan ku ya zauna yana gana muku, fasiki, to kuna so ku hallaka shi ko kuma wani abu dai wanda dai ya san Allah na nan, to sai ku mai wannan, insha Allah ta'ala za ku ga. Yawwa, sannan akwai channel namu shi ma wanda muke karantar da ramli da hisabi, sunan shi Ramli da Hisabi TV, za a ga shi ma hoto na kai. A je wurin a mana subscribing saboda zan fara bayar da karatu wanda ya shafi bincike, insha Allah, wanda 'yan uwa ba sai sun wahala ba.